Na ɗaya kenan. Na biyu, mafarkin ruwa. Mafarkin ruwa yana daga cikin mafarkai masu kyau wanda suke nuni a bisa samun dukiya a kusa-kusa ba a nesa ba. Abin nufi shine mutum ya mafarki yana shan ruwan, ko kuma yana yin iyo a ciki, ko kuma yana riƙe da wani akushi ko wata roba a ciki akwai ruwa. Amma yana da kyau mu sani ruwan ya zama ruwan tatacce ne, tsabtatacce. To wannan shine yake nuni zuwa haka. Na uku, mafarkin ayaba. Mafarkin ayaba yana daga cikin mafarkai masu kyau wanda suke ake son su, wanda yake nuni a bisa samun dukiya mai yawa. Wanda yake nuni a bisa samun dukiya mai yawa. Kamar yadda idan da mace za ta yi mafarkin ayaba tana da ciki, to yana nuni za ta haifi ɗa ne namiji wanda zai wanzu yana neman ilimi, za a amfana da shi. Saboda haka lalle lalle mafarkin ayaba yana daga cikin mafarkai da suke nuna samun dukiya da samun alkhairi. Na huɗu, mafarkin, ban san sunan shi da Hausa ba, amma dai zan faɗa da Turanci, wala Allah nuna muku hoton shi ma idan ya sami hali. Ina ga gashi nan sai ku duba shi. Wato strawberry ina ga ake ce mishi a Turanci, ban san sunan shi da Hausa ba. To mafarkinsa wannan musamman ga ɗan kasuwa, to riba ce zai samu gagaruma, kuma zai mallaki kadarori, manya-manyan kadarori, kuma zai zama cikin mutanen da ake ce musu millionaires, zai shiga a cikinsu. Kamar yadda mara lafiya in ya gan shi, wato waraka ce daga
Yana yi mata ƙwai a ciki. Da Allah menene fassarar wannan mafarkin? To idan ba ku manta ba, na gaya muku cewar shi fassarar mafarki a yadda malaman fassara suka ajiye shine a riƙi ma'anarsa daga Alƙur'ani, daga hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya fi kowanne ƙarfi. Daga baya kuma suka faɗi hanyoyin da ake bi wajen fassarawa. To idan muka tsaya muka dubi maciji a fassarar mafarki, ana fassara shi a matsayin magauci. To sai mu ga menene Ƙur'ani ya ce mana magaucinmu ne, maƙiyinmu ne. To sai mu ga shaiɗan ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaiɗan magaucinku ne, ku riƙe shi magauci. To kenan wannan mai mata ƙwai a ciki ɗin ba maciji ba ne, shaiɗan ne. To abu na biyu sai mu ce, to meye dalilin da zai sa shaiɗan yake mata ƙwai a cikin ciki? To sai mu duba hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan